To fa turƙashi, muhawara ta kaure tsakanin 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar akan matakin karɓar tsohon madugun 'yan tawaye na ƙasar Cote d'Ivoire, wato Guillaume Soro, da Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi ganawa ya karɓe shi hannu bibbiyu a jamhuriyar Nijar ɗin, inda ya shafe shekaru 5 yana zaman hijira a ƙasashe daban-daban. Ƙasar Nijar dai ita ce ƙasar Afirka ta farko da ta fara amincewa da shi bayan yawon gantali a halin yanzu. Yayin ganawar da Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi da tsohon madugun 'yan tawayen, za ku ji inda ya bayyana farin cikinsa bisa karɓar da Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi masa hannu biyu. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla cikin rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, ya mana gamdakatar. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Idan muka je Nijar kuwa, muhawara ce ta kaure tsakanin 'yan ƙasar a game da dacewa ko akasin haka na matakin hukumomin gwamnatin ƙasar da ke na soji wanda suka ɗauka na karɓar tsohon madugun tawayen ƙasar Cote d'Ivoire, wato Guillaume Soro, a ƙasar. Daidai lokacin da ake ƙoƙarin sasantawa a tsakanin ƙasashen biyu da ma ƙungiyar ECOWAS. Tun da shi Guillaume Soro, wanda ya shafe shekaru 5 yana zaman hijira a ƙasashe daban-daban, ya gana da Janar Tchiani da ke jagorantar al'amura yanzu kenan a Nijar a fadarsa. Wakilinmu a birnin Yamai, Gazali Abdou Tasawa, ya aiko mana da ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
A ƙarshen makon da ya gabata ne dai Guillaume Soro, tsohon madugun 'yan tawaye kana tsohon shugaban majalisar dokoki kuma tsohon firaministan ƙasar Cote d'Ivoire, wanda ya share shekaru 5 yana zaman gudun hijira a ƙasashen duniya daban-daban, ya iso a ƙasar Nijar, wacce ta zamo ƙasar Afirka ta farko da ta amince ta karɓe shi tun bayan da ya shiga wannan gantali. Da yake jawabi a gaban manema labarai bayan ganawa da shugaban hukumar mulkin soja, shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani, a fadarsa, Guillaume Soro ya bayyana farin cikinsa yana mai cewa:
Ce sont des mots d'abord de gratitude à l'endroit.
Ya ce da farko dai ina mai mika godiyata ga wannan al'umma jaruma ta Nijar, wacce da sunanta shugaban hukumar mulkin soja, shugaban mulkin rikon ƙwarya ya karɓe ni a fadarsa a cikin mutunci da mutuntawa, domin yau shekaru 5 kenan da nake cikin gudun hijira, amma sai a yau da aka samu wata gwamnati ta sojoji a Nijar ta amince ta bani damar sake taka kafata a wannan nafiya a bar ƙaunata ta Afirka. Alhali dukkanin shugabannin da ke da'awar zaɓen su aka yi, ba wanda ya yarda ya karɓe ni. Da haka a yau ba abin da zan ce ga ƙasar Nijar illa na gode da suka ba da damar sake farfado da martabata da ba ni damar mu'amalantar dausayin wannan ƙasa ta mai albarka. Tuni dai waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar suka soma bayyana gamsuwarsu da matakin da hukumar mulkin sojan suka ɗauka, wanda suka ce mataki ne da ke cike da darasi na jin kai. Malam Baba Almakiya, shugaban ƙungiyar Sidar Bar dai Ashi Nijar, na daga cikin masu goyon bayan wannan mataki.
Zancen ceton rai ne, zancen 'yancin ɗan adam ne. Tunda wanga bawan Allah, kun kalli fuskar tasa, za ku ga mutum ne wanda yake a gajiye tun shekara 2019 yake cikin wanga wahala. Wanga shugaban ƙasa na Cote d'Ivoire wanda ake ce ma Alassane Ouattara shine yake kwatanta ma duka shugabannin ƙasashen da duk inda ya tafi yana cewa su kore shi. Shi shugaban ƙasar na Cote d'Ivoire zai mu ce kama a maida masa martani, a nuna masa shi da ya so ya kama ƙasar mu hari, ya kama al'umman mu hari, mun nuna masa da mu mutanen Cote d'Ivoire 'yan uwan mu ne.
Ranar 14 ga watan Nuwamban kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don yin faɗakarwa game da cutar siga. Albarkacin ranar, wato yau kenan, hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar sun yi wa 'yan ƙasar jawabi a kafofin yaɗa labarai akan ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen daƙile kamuwa da cutar da ba da damar yin gwajin cutar da kuma magani a cikin sauƙi. A nasu ɓangaren, masu maganin gargajiya suna masu cewa suna iya ba da tasu gudunmuwar ga waɗanda ke fama da wannan cuta. Wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako ya aiko mana da wannan rahoton.
Manjo Janar Kanar Garba Hakimi shine ministan kiwon lafiya na gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar a lokacin da yake wa 'yan ƙasa tambihi a kawohin yaɗa labarai na ƙasar game da ranar yaƙi da cutar siga ya ce.
C'est une occasion pour accentuer les efforts de sensibilisation.
Ranar ta yau dama ce ta ƙara wayewa jama'a kai da ma haɗa gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki don yaƙi da cutar siga a jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashen duniya. Kuma game da haka, in ji ministan, na motsa ma'aikatan ofishin minista na domin su kullo da sabbin fasahohin yaƙi da cutar siga.
La prévention de cette maladie.
Su ma likitoci sun yi amfani da wannan ranar ta yaƙi da cutar siga a jamhuriyar Nijar don faɗakar da 'yan ƙasar game da yadda wannan cutar ke iya zo ma ɗan adam. Wannan shi yasa na tuntuɓi Dr. Sule domin samun ƙarin bayani game da cutar siga.
Na rana kamar da aka sani duk kowace shekara ana tunawa da rana ce ta masu ciwon sukari. Don haka duk kowace shekara don kada a manta da wannan ciwo ana ƙoƙari a yi ma mutane tuni da wannan ranai. Wannan cutar ta sukari da ake a gane mutum yana ɗauke da ita akwai alamomi da take gwadi. Daga farko dai za ka ji ƙarshen yatsunka suna wata 'yan majiriya da na ƙafa da na hannu. Haka ji wata ran ƙafa ka ita kanta tana majiriya. Ka ji jikinka yana ɗan sanya yiwa kaɗan. Kuma za ka ji ga kanan baka da wani amfanin komi. Kullum gaji kake sai kwana. Kuma ga yawan hitsari da dare in ka kwanta kana aika tashi wajen 10 ko sha wani abu. Da rana ma haka kana tsaka hira da mutane sai ga ka tashi ka shiga cikin magewayi zuwa hitsari. To alamun kenan wanda suke nuna wannan cuta tana kusan kama mutum.
Maudu'in wannan shekara na bana game da yaƙi da cutar suga na cewa cutar suga kowa ya samu damar kulawar asibiti don samun waraka.
To wannan kenan mai sauraro, ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka a rana irin ta yau, wanda tun a fari kuka ji wata muhawara da ta barke tsakanin 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin da al'umma da kuma shugabanci na Janar Abdurrahmani Tchiani sakamakon karɓa da hannu bibbiyu da ya yi wa tsohon ɗan gwagwarmaya kuma madugun 'yan adawa na ƙasar Cote d'Ivoire wanda ake kira da Giwan Soro, inda ya gana da Janar Abdurrahmani Tchiani a yau ɗin nan yayin da ya shafe shekaru 5 yana zaman hijira a ƙasashe daban-daban, wanda ƙasashe daban-daban na korarsa kamar yadda rahotanni suka zo. To a ɓangare guda kuma ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin dai ita ce ƙasa ta farko da ta amince da shi bayan yawon gantalin da ya dawo. A yanzu haka yayin ganawar tasu kun ji yadda ya bayyana farin cikinsa bisa karɓa ta hannu biyu da Janar Abdurrahmani Tchiani ya masa. Wannan ta jawo cece kuce da ya matsitsi a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda wasu na ganin cewar bayan da za a yi a karɓi wannan bawan Allah sakamakon irin ɓarna da kuma tafka-tafka da yake yi a ƙasashe daban-daban, musamman a ƙasar tashi ma ta Cote d'Ivoire inda ba su bashi matsuguni ba. Matakin karɓar tsohon madugun 'yan tawayen na ƙasar Cote d'Ivoire dai bai yi wa wasu daga cikin 'yan jamhuriyar Nijar ɗin daɗi ba, yayin da wasu kuma suka bayyana farin cikin su kamar yadda dai kuka ji a cikin wannan rahoto. Haka zalika daga bisani mai sauraro kun ji yadda ta kaure a yau ɗin nan dai yayin da aka bayyana ranar yaƙi da cutar siga a jamhuriyar Nijar ɗin, inda gwamnati ta yi bayani akan yunƙuri da kuma ƙoƙari na daƙile wannan cuta ta siga a jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan cuta dai muna fatan Allah ya kawo ta a jamhuriyar Nijar ɗin da ma ƙasashenmu baki ɗaya. To mai sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan rahoto da muke ɗauke da shi daga jamhuriyar Nijar ɗin. Fatan mu dai Allah ya mana gamdakatar ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, da wannan za mu roƙe ka tare da fatan Idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika, idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da haka za mu fatan alkhairi tare da addu'a ga ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ƙara haɗa kanmu, ya kawo mana yalwar arziki da kuma wadata a koda yaushe. Mahaukata da maha'intan cikinmu da kuma masu ƙoƙarin yi mana zagon ƙasa, Allah ga ka ga su, Allah ka kawo ƙarshen su. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.